من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه وما دعاء الكافرين إلا في ضلال. ولله يسجد من في السماوات والأرض طوعا وكرها وظلالهم بالغدو والآصال. قل من رب السماوات والأرض؟ قل الله. قل أفاتخذتم من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا. قل هل يستوي الأعمى والبصير أم هل تستوي الظلمات والنور؟ أم جعلوا لله شركاء خلقوا كخلقه فتشابه الخلق عليهم؟ قل الله خالق كل شيء وهو الواحد القهار.
نعم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني, وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم, وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. ومن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله, ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kamar yadda aka sani ne, a ci gaba da darasin da muke gabatarwa daga tafsirin Alkur'ani mai girma daga cikin wannan sura mai albarka, Suratul Ra'd. Kamar yadda aka sani, a jiya mun fasara faɗar Allah subhanahu wataala da yake cewa lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim wa idha arada Allah biqaumin su'an fala maradda lahu wa ma lahum min dunihi min wal. Kamar yadda aka ji a darasin mu na jiya, wannan aya tana da fasara wato daban-daban, kusure kusure. Lahu mu'aqibatu min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Fasararta ta sha bamban da fasararta daban. Haka a jimlar da take gabanta da inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, ita ma fasararta daban. Haka wa idza arada Allahu bi qaumin su'an fala maradda lahu, ita ma fasararta daban. Haka wa ma lahum min dunihi min wal. To wannan ayar in mun lura za mu ga a nan Allah subhanahu wa ta'ala yana maganar cewa akwai mutane, akwai mala'iku da Allah ya ware masu kiyaye ɗan adam. Idan mun ɗauki ma'anar lahu ɗin, zamirin yana komawa zuwa ga wancan zama'ir ɗin da suka gabata na man asarra al-qawla wa man jahara bihi wa man huwa mustaqbil bil layli wa saribun bin nahar. To daga nan sai a ce lahu mu'aqibatu min bayni yadayhi wa min khalfihi. Waɗannan mu'aqibat ɗin su ne suke kiyaye shi daga dukkanin wani umarni na Allah. Wato duk wani abu wanda Allah subhanahu wata'ala ya yi nufin zai same shi, to a wannan ne zai same shi. Shi yasa ake cewa yahfazunahu bi amrillahi min amrillahi, da umarnin Allah daga cikin al'amarin Allah. Ai abun Allah ne yake tsarawa duka baki ɗaya. Idan Allah ya kaddara abu kaza zai samu bawa, to shi ne zai same shi bayan da za a iya kiyayewa. Idza arada Allahu biqawmin su'an fala maradda lahu, ba wanda zai iya tare ba. To amma kamar yadda na gaya mana a jiya, Allah subhanahu wataala yana tsara abu kuma sai ya kawo wani dalili wanda zai sa wannan abun ya canza. Shi ma in an zo nan din, shi ma ba sabuwar magana ba ce. Ita ma an sami shi daga yamhullahu ma yasha wa yuthbitu aw yuthabbit wa indahu Ummul kitab. Saboda haka Allah shi ke goge abun da ya ga dama ya tabbatar da wanda ya ga dama. Ba wani sabon aiki ba ne, a'a, kawai nan ne kawai kamar a yi deleting ne nan wajen, a yi a gabatar da wannan, a jawo wancan baya, a yi deleting can wajen, a mai da wannan wajen, shi kenan haka abin yake. Amma wa indahu Ummul kitab, Uwar littafin tana can a wajensa, wanda shi ne ya dora har da wannan gyaran, har da wannan gogewar da tabbatarwar ba a can ya tabbatar da ita cewa za a goge, za a tabbatar a can. Saboda haka ba wani sabon abu, Allah subhanahu wa ta'ala yake yin abinsa. To amma kamar yadda muka ce, wannan ba yana nufin duk abin da ya samu bawa ya haifu ne sakamakon wani abu wanda ya ba, ba lalle ba ne haka. Tana iya haka Allah ya kaddara haka. Akwai kuma abun da zai zama ma ba kai ka jawo laifin ba, amma ya zo sai a haɗa da kai. Wata ku fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku kiyaye fitnar da idan ta zo ba ta shafi waɗanda suka jangwabo ta wasu kaɗai, har waɗanda ba su saba ba za a yi wani haka. Shi ne Bukhari yake riwayar hadisi daga sai da Zainab bint Jahsh, Ummul mu'minin, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ce wata rana manzon Allah ya shigo wajen ta a firgice, hankalinsa a tashe, yana cewa wailul lil arab min sharri qad iktarab. Kai tan larabawa daga sharri da ya kusanta. Ta ce wani irin sharri ne? Sai ya ce futi al yawma min rajmi ya ajuj wa majuj. Yace yau an buɗe wannan ƙofar wa fa'iluni bi quwwatin aj'al bainakum wa bainahum radma din, to yau an buɗe wannan radmu din. Sai ce kamar haka, da sababa ɗinsa da ibham ɗinsa ya haka, ya ce kamar haka, wannan kamar wannan haka da aka buɗe kamar haka. Kaga sharri yana ta ƙara mutuwa kenan. Idan aka shigo komai zai iya faruwa. Sai da Zainab bintu Jahsh radiyallahu anha sai ta ce masa ya Rasulullah, ana haliku wa fina salihun? Yanzu manzon Allah sai mu halaka kenan idan abu ya zo, wa fina salihun, gashi akwai bayan Allah managarta a cikin mu. Manzon Allah ya ce na'am, idza kasra al-khabath. Yace idan ta'adi da bana yayi yawa sai a halakar da hadar salihan. Daga nan sai a taso su kowa akan niyyarsa. Wanda ya mutu akan niyyar banza a tashe shi akan niyyar banza, wanda ya mutu akan niyyar kirki a tashe shi akan niyyar kirki, amma ya tashi baki ɗaya sai a haɗe. To kaga wannan ba ƙaramin abu ba ne. To kenan bisa ga wannan kaga a nan ba niyya ba ce, ba wani abu, akwai abun da waɗansu sukan yi amma Allah zai halakar da su. Mu a nan al'ummar Annabi Muhammad ana iya samun mutum ɗaya wanda shi yake yin wannan ɗin. Yanzu da Allah subhanahu wataala yake ba mu labarin mutanen Lutu, wa Lutan idh qala liqaumihi innakum lata'tuna al-fahisha ma sabaqakum biha min ahadin min al-alamin a innakum lata'tuna ar-rijala wa taqta'una as-sabil wa ta'tuna fi nadikum al-munkar. Kaga waɗannan duka laifuka ne daban-daban. A innakum lata'tuna al-fahisha ma sabaqakum biha min ahadin min al-alamin, a innakum lata'tuna al-fahisha ma sabaqakum biha min ahadin min al-alamin, a innakum lata'tuna ar-rijala wa taqta'una as-sabila wa ta'tuna fi nadikum al-munkar. Suna zai wa maza ba mata ba, suna zama dandali, suna yin abin da ba shi da kyau, suna tare hanya, suna yin yankan tafarki, suna fashi. To yanzu a al'ummar Annabi Muhammad ana iya samun mutum ɗaya wanda duk waɗannan abubuwan yana yi. Ya aikata munkari a dandali, ya tare hanya ya fashi, ya je wa namiji ɗan uwansa, duk waɗannan abubuwan yana yi. To amma sai Allah subhanahu wataala kaga ya yafe saboda albarkar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan haka wannan aya tana nuni akan cewa a lalle Allah yana canza, baya canza abu sai kun canza. In kun canza zai canza, idan ba canza ba kuma to shi ma ba zai canza ba. Idan Allah yana nufin mutane da mummunan abu ba wanda ya isa tare, kuma babu wanda yake majibincin lamari in ba shi Allah ne ba. Sai Allah subhanahu wataala ya ci gaba da ce mana mai huwa allazi
هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال.
هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال. هو الذي شي الله شيء الذي يريكم البرق، yake nuna muku wannan walƙiyar da kuke gani, khawfan a halin tsoro, wa tama'an da kuma tsammani da fata, wa yunshi'u as-sahaba thiqal, kuma shine yake kirkira as-sahab, Gizagizai masu zubar da ruwa, as-siqala, waɗanda suke masu nauyi saboda cike suke da ruwa. Saboda haka Allah subhanahu wataala shine ke kirkirar waɗannan abubuwan, kuma shi ne saboda haka kirkirar ta Allah ce. Wai yunzilul ghayth da ya faɗa a nan, ba za a ce an yi mana ruwa da tauraron kaza ba, ai da tauraron kaza ya tsaya sai aka yi ruwa. Ba wannan tauraron ne yake ruwa ba, mai tauraron ne wanda ya halicci tauraron shi ne yake ruwa. Saboda haka Allah ne yake kirkira tauraro, ba shi da wata alaƙa da wannan akai. Amma a buga ƙasa a ce an gano tauraro a cikin ƙasa, to wannan abun ba shi ne zai sa ruwa ya ruwa. Allah ne yake. Wa yunshi'u as-sahaba thiqal. Na'am, muje wa yusabbihu ar-ra'd.
ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال.
ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء وهم يجادل. هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال. Allah subhanahu wata'ala wanda shine yurikum al-barqa khawfan wa tama'an, shine yake nuna muku walƙiya a halin tsoro. Khawfan wa tama'an ɗin nan masdari ne guda biyu mansubai guda biyu. Wato in kun ganta sai ku ji tsoro, sannan kuma in kun ganta sai ku sa tsammanin ruwa. Saboda haka sai ta zo a lokaci ɗaya, khawfan ce tama'an ce. In an ganta a ji tsoro na walƙiya, ko kuma aka ce matafiyi idan ya ganta sai ya ji tsoro, saboda mafi yawa in an yi wannan walƙiyar sai ka ji tsawa ta zo daga baya, so sai a ji tsoro. Tama'an mazaunin gari shi kuma in ya ganta sai ya je yana kwaɗayi yana tsammani, saboda yana tunanin za a yi ruwa a samu amfanin gona, musamman manomi. Saboda haka ɗaukan, wato khawfan wa tama'an. To kuma shi ne yake tasar wannan gizagizai a fiƙala masu nauyi. Wa yusabbihu ar-ra'du bihamdihi, sannan ar-ra'du yana yin tasbihi bihamdihi da gode wa Allah. Wal mala'ikatu, haka sauran mala'iku ma suna yin tasbihi min khifatihi, saboda jin tsoron Allah ne. Wa yursilu sawa'iqa, sannan Allah yana aikowa da tsawa, tsawon wani irin wannan tsawar da ake jefowa. Fa yusibu biha man yasha, sai ya samarwa ko kuma sai ya sa ta shafi wanda ya ga dama. Wato sai ya shafi wanda ya ga dama da ita wannan tsawa. Wa hum yujadiluna billahi, amma har da haka su suna yin jayayya a cikin sha'anin Allah, suna yin jidali, suna musu a cikin al'amarin Allah. Wa huwa shi ko Allah, ga shi ko shi Allah shadidul mihal, mai tsananin riko ne. Al-mihal, shadidul mihal, mai tsananin riko. Shadidul mihal, mai tsananin azaba. Shadidul mihal, mai tsananin dabara. Shadidul mihal, mai tsananin fushi. Shadidul mihal, mai tsananin makirci. Shadidul mihal, mai tsananin kaidi. Shadidul mihal, mai tsananin kwafe ya kullace ka in kama abin da baya so. Duk wannan an fasara shi da shi al-mihal ɗin nan. Akwai wata da take cewa wa shadidul ma'al. Akwai inda ce shadidul mihal, ma'anarsa mai tsananin azaba irin ta kare dangi. Wa huwa shadidul mihal, mai tsananin azabar da take samun mutum ta dalilin annoba. Shadidul mihal, mai tsananin azabar da take samun mutum ta dalilin a fari, mahal. A kawo fari, amfanin gona ya ƙeƙashe, ya ƙi zubar da ruwan sama. Duk Allah subhanahu wata'ala ya sifanta kansa da wannan cewa shi ne mai tsanani. Kenan ita ce mai tsananin azaba baki ya ɗauka, mai tsananin fushi ya ɗauka, mai tsananin riko ya ɗauka, mai tsananin kamu ya ɗauka, mai tsananin ƙarfi ya ɗauka, mai tsananin tilasti ya didde, kuma ni shi ne Allah subhanahu wata'ala. Duk wannan sifofin sifar ne. To waɗannan shi ne Allah ya yi magana a kansa. Wa yusabbihu ar-ra'du bihamdihi. Ar-ra'd an yi maganganu da yawa a kansa. Akwai riwayar da aka yi daga Sayyidina Abdullahi ibn Abbas da.
Abdullahi da Sayyidina Ali ibn Abi Talib suna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan ar-ra'd ɗin nan mala'ika ne. Har ma an kawo shi a siyakin wani hadisi na waɗansu Yahudawa ko wani Bayahude da ya zo wajen manzon Allah, wasu Yahudawa suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna masa tambayoyi, tambaya wata bayan wata, wata bayan wata, wata bayan wata, duk daga maganar tambayarsa akan a har suka tambaye shi har akan wa yake kawo masa wahayi, suka ce Jibrilu ne. To amma a cikin tambayoyin da suka yi masa, manzo Allah ya ba su ansa cewa Jibrilu ne. A cikin tambayoyin da suka yi masa sai suka ce to kuma wannan ra'adu ɗin nan menene shi? Sai ce mala'ika ne wanda Allah ya halitta, a hannunsa akwai kyalle kamar irin hankaci ko ɗigo na wuta wanda yake kora ainihin shi wannan gizagizai ɗin da wannan abun nasa. Sai suka ce wa ma hadha saut, to wannan muryar da muke ji fa? Sai aka ce ya ce muryarsa ce, yana yin tasbihi ne, wannan irin kalar muryarsa ce. Shi kuma Allah subhanahu wataala dama ya ce wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu. Haka yake, komai sai yana yin tasbihi da godewa Allah subhanahu wataala, amma ba ka fahimtar tasbihi. Yanzu wannan diriririn da ake yi, kaga idan haka ne tasbihi ne muke da wani kaga, amma kuma ba ma gane shi. Yasa akwai riwaya da nuna manzo Allah yana cewa idan kun ji wannan tsawa ne ku ce subhanallazi yusabbihu ar-ra'du bihamdihi, ko kuma ka ce sabbahna kama sabbahta, mu ma mun yi tasbihi kamar yadda kai ya kai mala'ika ar-ra'du. A nan wajen in wannan riwayar ne, ar-ra'du ne sunan mala'ika ne, wannan dirin da ake ji tsawarsa ne, wannan walƙiyar da ake gani, wannan ƙyallen da yake hannunsa ne ke kaɗawa. Akwai riwayar da ta nuna cewa bulala ce a hannunsa yana kora su, to duk sanda ya walƙa to wannan walƙiyar ita ce wannan bulaliyar, wannan dirin kuma shi ne tasbihinsa ne da yake yi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Dan dai ba ma fahimta tasbihi ne, shi yasa ba mu san cewa tasbihi ba ne, sai dai mu ji a mu toshe kunnuwan. Yaj'aluna asabi'ahum fi adhanihim min as-sawa'iqi hadara al-maut wallahu muhitun bil kafirin. To wannan kaga idan mun ɗauki ra'adu a sunan mala'ika, akwai wanda aka ce a ar-ra'adu din wani abu ne wanda Allah Ubangiji yake halitta tare da wannan dirin da wannan ƙarar, amma ko ma meye wannan din tasbihi shi ma yake yi. Saboda haka ar-ra'adu a nan kuma ba mala'ika ba ne, wata halitta ce Allah ya yi wacce take haifuwa sakamakon wannan in ana ruwa ko za a yi ruwa, amma wannan ƙarar tasbihi ce, saboda wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi. Saboda haka ba ma fahimta tasbihi ne, shi yasa walakin la tafqahuna tasbihahu. To kaga kenan ar-ra'du mala'ika, ar-ra'du wata halitta ta Allah wacce Allah yake yin ta dan saboda ya tsorata. Saboda haka kenan a cikin ruwa sai ya sa muku abubuwa guda biyu, da na tsoro da kuma na tsammani, fata. In aka kwantsa matsawa sai ku ji tsoro, in aka yi walƙiya sai kuma ku ji mene sunan shi, sai ku ji fata ya same ku. Shi ne inda Allah subhanahu wataala yake magana yana cewa au kasayyibin min as-sama'i fihi dhulumatun wa ra'dun wa barqun yaj'aluna asabi'ahum fi adhanihim min as-sawa'iqi hadara al-maut wallahu muhitun bil kafirin yakadu al-barqu yakhtafu absarahum kullama adaa lahum mashaw fihi. Ya kusata ya wabce idan su, amma duk sanda ya warka sai su tafi a idan suna gani. Wa idza azlama alaihim qamu, duk sanda ya tsanne duhu gare su kuma sai su tsaya.